Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa dokar Majalisar Masarautun Jihar Kano gyaran fuska. Majalisar Shura ta Malaman Addinin Musulunci ta Ɗariƙar Tijjaniyya ta yi Allah wadai da kalaman da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. Ka kasance da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken labari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa dokar Majalisar Masarautun Jihar Kano gyaran fuska. Honorable Kabiru Hassan Dashi, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kiru kuma mataimakin shugaban Majalisar Dokokin Jihar ta Kano, ya shaidawa BBC abin da sabbin dokokin suka ƙunsa. Ɗan majalisar ya ce dokokin guda biyu ne, ɗaya gyara aka yi mata yayin da ɗaya kuma sabuwa ce. Ya ce dokar da aka yi wa gyaran ita ce dokar Majalisar Masarautun Jihar, inda dokar ta tanadi rage adadin mambobin majalisar masarautar daga 30 zuwa 17. Sannan kuma ya ce daga cikin gyare-gyaren dokar, daga yanzu Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar da Shugaban Hukumar DSS na jihar da Shugaban Hukumar Tsaro ta Civil Defense da kuma Shugaban Ƙungiyar Shugabannin Ƙananan Hukumomin Jihar duk suna cikin mambobin Majalisar Masarautun Jihar. A gefe guda kuma Honorable Kabiru ya ce an samar da sabuwar doka kan masarautun Gaya da Ƙaraye da kuma Rano, inda a yanzu sabuwar dokar ta tanadi cewa dole sai 'yan asalin gidan masarautun ne kawai za su yi sarauta a masarautun. Kamar dai yadda yake a masarautun Kano da Bichi, inda doka ta tanadi cewa dole sai 'yan gidan Dabo ne kawai za su yi mulki a masarautun, inji shi. Ɗan majalisar ya ce su ma masarautun Gaya da Ƙaraye da Rano an zaƙulo wasu mutane waɗanda tun asali su ne suke mulki a masarautun. Yanzu misali kamar gidan Sarkin Gaya akwai gidan Abubakar Sayyadi, gidan masarautar Rano kuma akwai Sarki Ila, gidan Ƙaraye kuma akwai gidan Sarki Alu, inji shi. A cewarsa waɗannan su ne gidajen da dokar ta ce dole sai waɗanda suka fito daga tsatson gidajen ne kawai za su riƙe sarautar masarautar. Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniyya ta Jihar Kano ta yi Allah wadai da munanan kalamai da ta ce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa game da janabin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, inda ɗaya daga cikin manya-manya na kwamitin Majalisar Shurar, wato Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri, ya fito ya yi bayani ya faɗi matsayarsu game da shi ta wasu wa'annan kalamai na Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda insha Allahu a yanzu za a ji cikakken bayani daga bakinsa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A wannan jawabi muna yin shi ne a matsayina na sakataren Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya da yawun wannan majalisa mai albarka, Wacce take ɗauke da shehunnai Tijjaniya musamman a nan Kano da sauran jihohin Najeriya ma gabaki ɗaya, wanda mukutari dalilin da yasa za mu yi wannan magana, na farko dai muna son mu taya musulmin duniya gabaki ɗaya alhini na miyagun maganganu da makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'inda Allah ya jarrabe su da rashin ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da rashin ganin martaba wadda ta za su iya gaya manzo Allah kowace irin magana ta fito daga bakinsu, irin magana da mun tabbatar da ba za su iya gaya wa iyayensu ba, ba za su iya gaya wa masu gidansu ba, ba za su iya gaya wa shugabanninsu ba, ba za su iya gaya wanda suke neman abin hannunsu ba. A cikin azumin nan, a 'yan kwanakin nan, an samu wani mutum wanda Allah ya jarrabe shi da rashin ganin martaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saki baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a inda hatta kai tun yana faɗin cewa mazala baya da albarkar da za a nema a wajensa, hatta kai kuma ya ce shi baya ma neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama zage dukkan shugabannin musulunci, ya kare da manzala sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana in kafirci ce akan kansa yake yi, shi ta shafa kawai. Abin da yasa abin ya damu musulmi, ya ɗauki hankalin shugabanni, yana yi ne da sunan malinta, da sunan jagoranci, kuma yana tara mutane, kuma mutanen musulmi, yana gaya musu wannan. Wannan magana ko a coci ake yin ta, magana ce da za ta bakanta wa duk musulmi, ballantana a ce a masallaci, a matsayin liman, a matsayin huduba, a matsayin isar da sako na addinin musulunci. Saboda haka muke gabatar da wannan alhini da sunan Majalisar Shura da Shunan Tijaniya ga baki ɗaya ga dukkan musulmi da saboda irin wannan miyagun maganganun da suke faɗa. Sannan abu na biyu, muna yaba wa gwamnatin jihar Bauchi da ta ɗauki matakin tutsiye wannan mutum don a nuna wa duniya cewa wannan ra'ayin nashi ne ba na addini ba ne. Wannan ra'ayin nashi ne ba na addini ba ne. Addinin musulunci ya kafu akan wato inuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafu akan neman ceto na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafu akan neman taimako na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah da kansa yana gaya mana a tsakaninmu ma, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi. Ku taimaki junanku, ku taimaki junanku. Allah da kansa ya ce wani zai iya taimakon wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamati, wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wannan ayyuka ne da musulunci ya yadda musulmi zai iya yi wa dan uwansa musulmi taimako. Allah ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka a halin yana azzalimi ko a halin yadda za a zalunce shi. Har suka ce mun san yadda za mu taimake shi in ana zaluntarsa, idan shi yake zalunci, ya manzala ya ce in ka riƙe hannunsa ko ka hana shi, ai kun taimake shi. Saboda haka rayuwa ma ta dan adam ko a garin gaba gaba babu inda za a rayu ba da taimakon juna ba. Loudspeaker da yake magana da ita, taimakon ta yake nema ta isar mai da sako. Social media da yake amfani da su, taimakon su yake nema su isar mai da sako. Ko makocinka ko abokinka ka furta a gabansa ka ce baka neman taimakonsa, ya kake zaton kimarka a wajensa? Ballantana manzala sallallahu alaihi wasallama ka ce ba kwa neman taimakon manzala sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana neman taimakonsa a duniya da lahira. Wannan magana, muguwar maganar nan tashi ce a kansa kuma za ta tsaya, ba ta shafi musulunci ba, ba ta shafi musulmai ba. Ra'ayin aƙidarsa ce da aka koya masa da shi da 'yan uwansa. Shi da yake yana da rangwamen hankali, mahaukaci ne, shi yasa yake fitowa yana faɗa. Amma akwai 'yan uwansa da yawa wanda suke tsoron sa faɗi irin magana da yake faɗa, sai dai su faɗe ta a wata siga. Har wani yana cewa an ce an tambaye shi dan Allah dan Annabi a amsa mana tambayar mu, yace a'a, sai dai ya amsa dan Allah amma ba zai amsa dan Annabi ba.
Wai ba zai ansa dan annabi ba, a yin wani aiki dan annabi, saboda kuma wai a haka yake so ya karantar da musulmi kuma ya isa da sako ga musulmi. Shi ma wannan ra'ayinsa ne, ba ra'ayin addini ba ne, ba ra'ayin shari'a ba ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce, fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda duk ya hijira dan Allah dan manzon Allah, to hijirarsa Allah da manzon Allah sun karɓe ta. Wa man kana hijratuhu lid-dunya aw imra'atun yusibuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, wanda kuma ya zamana wato rayuwarsa zai yi ta ne, wato hijirarsa ya yi ta ne dan duniya ko dan wata mace da yake nema, to wa'annan samun wannan shine ladansa. Saboda haka a yi dan Allah, a yi dan manzan Allah ba abu ba ne bako a addinin musulunci. Wanda duk kaji ya faɗi wannan, an saka masa gubakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata wannan mutum ba wai ya dawo ba, ba wai ya shiryu ba, shi kan Allah ya dawamar da shi, Allah ya hana shi taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah zai yi taimako a kansa, Allah karkasa yana da rabo a ciki da shi da waɗanda suke da wannan ra'ayi. Mu kuma Allah ya tabbatar da mu a cikin ceton manzo Allah da taimakon manzo Allah, ba ma annabi sallallahu alaihi na salihan bayi ma Allah ya sa mu a ƙarƙashin su da taimakon su har ya zuwa mu haɗu da ubangijin mu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ƙara nana ta godiyar mu da jinjina mu ga gwamnatin jihar Bauchi da ta yi yunkurin kawo ƙarshen irin wannan miyagun maganganu. Allah ya ba mu iko, domin muna tabbatarwa da shugabannin gwamnati muddin ba su nuna gira akan Allah da manzo Allah ba, duk bala'in da ya taso musu Allah ba zai nuna gira akan su ba. Muddin ba su nuna gira akan manzo Allah ba, to duk bala'in da ya taso musu Allah zai kau da kai a fata-fata da su. Amma in sun nuna kishi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu shakka Allah zai nuna kishi akan su, su ma duk abin da ya taso musu Allah zai tsaya musu. Allah ya tsaya mana gaba ki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan shi ne ƙarshen rahoton namu na wannan lokaci, tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan wata na ana Ramadana, amin. Allah kuma ya sa ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.